Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Litinin 9 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 11 ga watan 11 shekarar 2024 miladiya. A yau Litinin ake sa ran fara taron ƙasashen Larabawa Musulmi wanda za a yi a birnin Riyadh na ƙasar Saudiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai gabatar da jawabinsa wanda zai sake jaddada matsayar Najeriya na goyon bayan tsagaita wuta tare da hawa teburin sulhu akan rikicin da ke faruwa a tsakanin Gabas ta Tsakiya. Shugaban sojin ƙasa a Najeriya Olufemi Oluyede ya ziyarci jihar Sokoto da nufin ƙarfafawa jami'ansa gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Shugaban ya kuma buƙaci haɗin kan al'ummar jihar wajen yaƙar sabuwar ƙungiyar Lakurawa wanda take barazana ga tsaro a jihohin Kebbi da Sokoto da ma arewa maso yammacin ƙasar. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya buƙaci shugabannin Najeriya da su yi wani abu a kai, musamman halin da ake ciki a Najeriya. Kwankwaso ya ce rashin tsaro da tsadar rayuwa da mayar da harkokin ci gaba baya na taka rawa wajen koma baya da ake samu a ƙasar. Kwankwaso ya bayyana haka ne a yayin ziyarar ta'aziyya da ya kai jihar Abia. Ya ce muddin shugabanni ba su yi gyara cikin gaggawa ba, za su karɓi sakamakonsu a shekarar 2027. Babbar mai shari'a a Najeriya Justice Kekere Ekun ta koka kan yadda wasu alƙalai ke zubar da ƙimar shari'a a Najeriya. Kekere Ekun ta bayyana haka ne a wani taro da ta halarta a birnin Lagos. A cewar ta, wasu ƙalilan daga cikin alƙalan da ke ƙasar ne ke yin abubuwan da ke zubarwa da ɓangaren shari'a kima a idon duniya. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce za a gudanar da sintiri ta sama da ta ruwa a yayin zaɓen gwamna a jihar Ondo. Hakan na kunsha wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sanda a Najeriya Muyiwa Adejobi ya fitar a jiya Lahadi. Sufetan ya kuma haramta wa ƙungiyoyin bijilanti da na Amotekun shiga zaɓen da za a yi a ranar 16 ga watan Nuwamba da muke ciki. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mauna lafiya.